أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مزهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية. لا يسأل أما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية، وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم أرضي عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله النس. وارضي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي روحي وعبد الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني mai 20 ya baƙin ruwa أرضاه عنا بهم رضا الأبد آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godewa Allah mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan zama cikin karatun wannan littafi mai albarka na Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na maulanmu Gausul Waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Niass, wanda ya yi shi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wannan ƙasida bayan ƙasidar Sayyidina Al-Abbasu, wannan ƙasida da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ta a cikin bayanin asalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake faɗi: abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya kaira manyan tabuhul awwahu ya Mustafa al-akwani qabla kiyaniha fardan laqad fuqidat lahu al-ashbahu min aina yujadu kuf'uhu wa shabihuhu azlan arada ulahu hadha Allah wa huwa al-kalilu huwa al-kalim wa ruhu man abadan tuqaddasa lil afradi linfiradi ulahu abadan tuqaddasa linfiradi ulahu wa huwa al-bashiru huwa an-nadhiru wa ruhuha zal kauni ma a'lahu ma ahlahu. Wanda a nan muka kwana, inda za mu tashi inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi wa huwal khalilu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine badaɗin Allah. In ka ji an ce Khalilullahi, to ana nufin annabi Muhammadu a haƙiƙa. An gaya wa annabi Ibrahimu Khalilullahi, amma a haƙiƙa khalilu annabi ne. Wa huwal kalimu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai zance da Allah, kalimullahi kenan. In ka ji an cewa Annabi Musa kalimullahi, haƙiƙa kalimu annabi Muhammadu ne. Wa ruhu man abadan tuqaddasa limfiradu ulahu, Kuma shine wannan haƙiƙar ruhi na Ubangiji wanda abadan tuƙaddasa ya tsarkaka linfiradi ulahu, sabida tsarkakuwa da kaɗaituwar ɗaukakarsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwal bashiru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai bushara ga dukkanin wanda ya bi Allah ya samu rabauta da tsarkaka duniya da lahira. Wa huwa naziru, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai gargaɗi ga duk wanda bai bi Allah ba, bai tsaya a tafarkin Allah ba, to lallai da akwai makoma da narko wanda ya tabbata a gare shi. Wa ruhu hadhal kauni, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙiƙanin ruhin wannan halittar baki ɗaya, dukkanin halittar nan baki ɗaya. Turanta da sinadarin tabbatuwarta da samuwarta da gudanarta da sarayaninta duk zamani duk juyin lokaci, to shine Annabi Muhammad Rasulullahi. Shehu ya ce ma a'alahu, mamakin girman Annabi Muhammadu, saboda wannan isa, a ce shine Kalilu, a ce shine Kalimu, a ce shine ruhu hadal kauni, a ce shine Bashiru, a ce shine Naziru. To ai wannan girma ya kai. Shehu ya ce mamakin wannan girma, ma ahlahu, mamakin wannan daɗantaka, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwal mugisu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai taimako. Wa huwal karim, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai karamci. Wa juduhu, kaga baiwan manzon Allah da kyautan manzon Allah, islahu hazal kauni, shine gyaruwar wannan halitta. Dukkanin halittan nan gabaki ɗaya da duniya gabaki ɗaya ta gyaru ne da Annabi Muhammadu, ta gyaru ne da Annabi Muhammadu. To wannan ya isa baiwa da karamci. Fahawa gina'u ginahu, fahawa ginahu, to mu wadatuwar mu to Annabi ne. Mun wadata da taimakon Annabi, mun wadata da karamcin manzon Allah, mun wadata da baiwan manzon Allah akan dukkanin wata baiwa da taimako da agajin duk wanda ba Annabi ba. Ba ma nema a wajen kowa, a wajen Annabi Muhammadu muke nema, domin shi ne wanda mamaki a lamarinsa abun mamaki, shi ne wanda yake kyautar ka kasa tashi, shi ne wanda yake baiwa kai kuka, shi ne wanda yake sabida yalwa arzikinsa da baiwarsa taska Allah yau baki ɗaya tana hannun Annabi Muhammadu. Shi ne wanda duk abin da ya sauka a tafinsa sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya sauka a tafinsa bai taɓa rintsewa ba, sai dai ya zazzagar da shi zuwa halitta Allah. Shi ne wanda bai san babu ba kuma bai san ajiyewa ba. Shi ne wanda baya kwana da sisi, shi ne wanda kullum al'ummarsa, shi ne wanda yake rabon duniya kuma ya rabon lahira. Shi ne wanda a duniya ana duniya zai ce wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne. To kai ka gaya min mai karamcin wannan. Shi ne wanda in ka zo babu shi zai ce je ka ciyo bashi, in na samu zan bayar. Ka gaya min mai kyauta kamar wannan, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne wanda duwatsu na Madina da tsakonkwani da dukkanin abubuwan da suke kewa a Madina sun zo sun durƙusa gaban suna cewa ya Rasulullahi, ga mun zo muna so ka yadda ka lamunce ka yarje mu zama zinari, ka yarje mu zama zinari, ka inga amfani da shi domin biyan buƙatar duniya. Amma Annabi ya ce na Allah na ya wadace ni. Yanan Jibril ya ce mamakin sanin Allah ka ya Rasulullahi. To Allah kai ta ba mu taimakon ka saboda manzon Allah. Allah kai ta kawo mana agajin ka saboda manzon Allah. Allah kai ta damun damuwan mu saboda manzon Allah. Ba mu tsaya a ƙofar kowa ba sai a ƙofar Annabi, kuma ba ma neman taimako da agaji a wajen kowa sai a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son ya ga gajiyawan mu, duk mai son ya ga gajiyawan mu, to Allah ka gajiyar mana da shi. Duk mai son ya ga waɗuwar mu, Allah ka waɗar da shi. Duk mai son ya ga bayan mu, Allah ka gan mana bayansa. Allah mun haɗa shi, kowa yi ma da Annabi mun haɗa su. Da himmar Shehu ba za mu gaji ba. Allah ya ƙara Annabi daraja. To huwal mugisu, Annabi shine al-mugis, abin neman taimako, mai taimako. Huwal karimu, shine mai karamci wanda a wajensa duk wani karamci ya tare. Wajuduhu islahu hadal kauni, gyaruwa wannan halitta baiwa Annabi ce. Fa huwa gina hu, kuma mu wadatuwan mu shine ba komai ba, sallallahu alaihi wasallam shine wadatuwan mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Qad dala mastasqal gamamu biwaji, haƙiƙa ya tsawaita wato girgije ya zubar da ruwa biwajihi, albarkar fuskarsa. Can inda Shehu radiyallahu ta'ala Abba Abbas bin Abbasun yake faɗi, ko waninsa yake cewa wa abyadu yustasqal gamamu biwajhihi thimalul yatama ithmatul lil aramili. Can shi kuma Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa wa abyadu yustasqal gamamu biwajhihi bihi nara laylil jahl iz kana muslima. Eh, an shayar da girgije, an shayar da girgije, girgije ya zubar da ruwa, an shayar da duniya da halitta ruwa biwajihi, da albarkar fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, simalul yatama ismatul lil aramili. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Fal Mustafa, kaga shi abin zaɓin Allah, annabi al Mustafa, zaɓaɓɓen Allah, kanzul anami, shine taskar talikai baki ɗaya. Hudahu ai wahawa hudahu, kuma shine shirya halitta, halitta Allah baki ɗaya, wato da annabi suka shirya. Taska Allah baki ɗaya, zahiri da baɗini, wane ne? Shine annabi Muhammadu. In ka ji an ce taska Allah, komai fa manzo Allah ya tattare komai. Shi yasa abin mamaki ka ji mutum yana annabi bai san kaza ba ko bai san kaza ba, bai san kaza, wannan rashin tunani ne. Duk abin da Allah ya taskance ya zuba a cikin annabi Muhammadu. Kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya tattara dukkanin komai a cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu da yake gangara tsakanin bayi da Allah fata ba face sai ya zo yana gudana ne ta ofis ɗin annabi Muhammadu. Sannan babu wani da yake samun wani abu face sai ta five ɗin annabi. Wannan kuma ba kai wasu biliyan ko wane ne. Annabawa baki ɗaya masu girma, duk abin da suka samu sun samu ne da stamping ɗin manzon Allah, sun samu ne da yarjewan manzon Allah, sun samu ne da taskan manzon Allah. Ta nan za ka gane fal Mustafa, shi abin zaɓi, kanzul anami, shine taskar talikai. Dukkanin halitta kowa baki ɗaya zo fadan manzon Allah yake zuwa ya dafifi a samu. Ko in baka fahimci wannan ba, in baka gane ba, sai ranar alkiyama za ka gane annabi shine taskar. Ranar da kowa ba zai iya ba, kowa ba shi da kataɓus, kowa ba mai yi ba ne. To a ranar sai taska guda ɗaya, shine annabi Muhammadu. Ita kuma taskar nan waye mai ita? Shine Allah. Ranar Allah zai ce kai ne yau mai rabo kawai, sai wanda ka zaɓa, sai wanda ka yadda, wanda ka so shi shine, wanda ka yadda da shi shine. Amma duk wanda ba abin da kake ba, to ba duk wanda ba wanda yake layin ka, babu ba mu babu shi. To fal Mustafa, shi abin zaɓin Allah, kanzul anami, shine taskar talikai baki ɗaya. Hudahu, kuma shine shirya halitta. Babu wanda ya shirya ba da manzon Allah ba. Duniya ta shirye da manzon Allah. Bihi na ga lailil jahali kenan iska na muslima. Da albarka annabi ne lailil jahali, nara lailil jahali, daren jahilci da kafirci da mugunta na jahiliya, nara ya haske da annabi Muhammadu ne. Kowa halitta sun shirya da manzon Allah ne. An samu imani da manzon Allah, an samu taƙawa da manzon Allah, an san Allah da manzon Allah, an samu Ƙur'ani da manzon Allah, an samu sunna da manzon Allah. Ba wani abu da baka samu ba da manzon Allah aka samu ba. Da manzon Allah muka gane kanmu, da manzon Allah muka san kanmu, da manzon Allah muka fahimci kanmu. Yaya za a yi ba za mu so annabin nan ba? Yaya za a yi ba za mu girmama annabin nan ba? Yaya za a yi ba za mu ba da fansar rayuwarmu ga annabin nan ba? Annabi muna son ka, annabi ka yadda mu masoyanka ne, annabi muna fada ka da'iman, annabi ka bar mu a cikin ka, annabi kuma ka yadda san da muke maka da abin da muke faɗi muna son ka da wanda ba ma faɗi, ka tabbatar min da shi a cikin zuciyarmu na janibinka. Kai ta ba mu ganin girmanka, kai ta ba mu ganin girmanka da jin nauyinka da azzama ka da waƙara ka sallallahu alaihi wasallam. Badrun, shi wani wata ne sallallahu alaihi wasallam. Iz qabaltuhu, idan ka fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fuskanci shi ga ka gashi, Zaka fahimci wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wane wata wajen haske da kyau da kwarjini da kamala da jalala, to ba kamar manzon Allah. Laisun ai iz qabaltahu, idan ka fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisun sai ka zata saboda jarumta, wane zaki, wane zaki. Iza nazaltahu baharun yafidu nadahu. Haka nan idan ka zauna da manzon Allah, kai cakuɗi ɗeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amala, wallahi zaka zata baharun wani kogi ne yafidu da yake kwaraya kwaranya, nadahu baiwarsa yafidu take kwaranya. A kyauta duk wanda ya zauna da manzon Allah zai gaya maka kyauta fa Allah bai taɓa yin kyauta irin Annabi Muhammadu ba. Haka dai kyautar da muke faɗi, Allah bai taɓa mai kyauta irin Annabi ba. Shine mai kyauta baya tsoron talauci, shine mai kyauta bai san babu ba, shine mai kyauta ya ƙara maka, ka zo kai godiya ya ƙara maka, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara Annabi daraja. To duk wanda ya zauna da manzon Allah, nadahu baiwan manzon Allah da kyautan manzon Allah ya fidu, haka take kwaranya, take sarayani a halitta. Eh, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullahi ba mu aiko ba sai da rahama ga dukkanin alam. Wannan fa rahamar tasa baiwa ce, babu wanda bai same ta ba. Wa'anda suka yi imani suna cin rahama annabi ne, su suke kwasar garaɓasar. Wa'anda ba su yi imani ba, kafirai, su kansu suna cin albarka annabi ne. Domin ka duba annabawan baya da suka gabata baki ɗaya, ai sun yi sa al'ummatansu sun yi saɓo, kuma Allah ya halakar da su. Amma wannan al'umma fa sai Allah ya ce ba za mu taɓa yi musu azaba ba wa anta fihim, alhalin kana cikin su ya Rasulullahi. An jinkirta azabarsu a gidan duniya sai sun je lahira. Wannan menene? Alfarma Annabi Muhammad Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam suke ci. Bal bari dai fauqa haza kulluhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmi, ya wuce da ka iya sifanta shi ma ka ce mai wajen kyau wata, shi ya wuce wata kyau, ya wuce dukkanin wani abu mai haske, kullu bazigi, ya wuce dukkanin ka sifanta shi da wani abu mai haske, domin shi ne wanda aka fitar da haske da haskensa, shi ne wanda aka fitar da kyau da kyansa sallallahu alaihi wasallam. Ya wuce ka ce mai zaki, ka sifanta shi da zaki wajen ƙarfi. Lissafin Annabi ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Ka ji Sayyidina Ali duk sadaukantakarsa da jarumtarsa yana cewa idan yaƙi yayi yaƙi, musiba ta musiba a yaƙi, muna zuwa na luzu bihi sallallahu alaihi wasallam, muna ɗan farewa da manzon Allah, sai daga ganmu bayan manzon Allah mun fake. A nan ne zaka ji manzon Allah ya kutsa yana a nan nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib. Sadauki ba irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine a rayuwarsa ba a taɓa rawaita ya samu wata jaula, ma'ana jaula an je yaƙi ya juya baya ba. Shine wanda bai taɓa yin ɗamarar yaƙi ya cire ba. Shine wanda bai taɓa motsi a wajen yaƙi da ɗai ba. Shine wanda in ya ɗau rundunar daga ta kisan kafirai daga wannan layi sai ya nitse ƙarshe, sannan zai dawo ya ƙara ɗinke ta, sannan ya ƙara ɗinke ta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda nasara ci gaba ki ɗaya rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. To ka lissafa manzon Allah da wannan sifa ta wannan tashbihi na ka lissafa manzon Allah da zaki. Shehu ya ce bal fawqa haza, bar dai wannan lissafin ya wuce haka. Eh, kulluhu min juz'ihi, dukkanin waɗannan abubuwan da wata wajen kyau, da zaki wajen wato ƙarfi, da kuma kogi wajen baiwa. Kaga ai duka waɗannan abubuwan min juz'ihi, wallahi to daga annabin ma suka fita. Duka waɗannan abubuwan sun fita daga annabi ne. To kuma ta yaya zaka ce zaka kwatanta su da annabi? Abin da ya fita daga annabi wanda daga shi aka fitar da shi, to kuma ta yaya zaka sifanta shi da dukan? Ai ba zai yiwu ba. Mal juz'u indal kulli, Shehu ya ce to wai ana maganar duka, menene wani yanki? Shi annabi shine dukan, to menene wani ɗan gefe kuma wani yanki daban? Ayin ana maganar duka ba a magana komai. Dan haka magana ƙarfi ake magana Annabi Muhammadu ne, magana kyauta ake Annabi Muhammadu ne, magana kyau ake Annabi Muhammadu ne.
Dukkanin wanda ya sifantu da wannan sifar ko ya ɗamfaru da wannan sifar, to yanki ne daga annabi, annabi ne ya san mai sallallahu alaihi wasallam. Maljizu inda kulli ma adnahu, mamakin wato ƙarancin hakan. Faliza, sabida haka ne, iza ramal baligu sana'uhu, idan mai fasaha harshe da iya isar da bazance da iya tsara zance ya nufi sana'uhu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ma nala fil madhil janabi munahu, ma nala munahu, wallahi baya samun abin da yake so ya samu fi madhil janabi, a cikin yaban janibin annabi Muhammadu. To wanda Allah da kansa ya halicce shi, ayarumu makhluqan sana, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu. Shin wai da akwai wani a cikin halitta da zai nufi yabanka bayan ubangijin halitta, ubangijin da ya halicci halitta shi ya yabe ka? To ubangijin da ya yabe ka ya gama yabo. To yau duk wanda zai yi yabo, duk wanda zai yi yabo, to wallahi fi madihil janibi, a cikin yaban janibin ka ya Rasulullahi, wallahi har abada ma nala munahu, a cikin wannan ba zai samu abin samun sa ba, sai dai kawai yayi saboda soyayya, domin Allah tuntun ya gama yabo. Ya Mustafa al-Akawani, ya zababben talikai baki ɗaya, abdi janabikum, ga bawan janibinku nan, ga bawan ku nan, shine Barhama, shine Shehu Barhamu. Fashfa fihi ma ajnahu, ka cece shi, ka ceto gare shi, ma ajnahu, ga dukkanin wato abin da ya lasa na daga laifuka. Ya Rasulullah, gashi ya zo gaban ka Barhama, ba shi da kowa sai kai, yana neman agaji da tallafi daga gunka, kuma mun san kai ne mai tallafi. Allah ka taimaki Barhamu, Allah ka tsama Barhamu, Allah ka fitar da Barhamu, Allah ka manzan Allah ka ceci Barhamu. To Allah ya ceci Barhamu, manzan Allah ya tsame Barhamu. Muna fata mu ma Allah ka tsame mu, Allah ka cece mu, manzan Allah mun zo fadarka, manzan Allah muna neman taimakonka da cetonka. Kai ne mai ceto, ka cece mu a duniya, ka cece mu a lahira. Ka kwaran yadda maɓuɓɓugar arzikinka da fuyudanka, su ta kwaranya, su ta sarayani a jikinmu, zahirinmu da baɗininmu. Ka sa duk abin da muka taɓa, sirrinka ya nashe shi, duk abin kuma da ya raɓe mu sirrinka ya nashe shi. Albarka annabi Muhammadu. Akhrijhu min lailil jahalati wa akthir ril i'ta'a kai ya haza bima ya hawahu. Shehu ya ce akhrijhu min lailil jahalati, ka fitar da wannan bawa daga cikin duhun jahilci. Allah ka fitar da Shehu ma Allah ka fitar da mu daga cikin duhun jahilci. Wa aksiril i'ta'a, kuma ka yawaita baye-baye da kyauta gare shi. Allah ka yawaita baiwa ga Shehu ma Allah ka yawaita baiwa gare mu. Kai ya haza bima ya hawahu, ko ya rabauta bima ya hawahu, da abin da yake buri yake so. Askar salatu, salati tsarkake ya tabbata, ma'as salami da aminci, musarmadan har abada, lil Mustafa, ga abin zaɓin Allah, almarjuwi abin ƙauna, faidu hiba'u, wato kwaranyan kyautar salmarjuwi ita ce abar ƙaunar mu. To Allah kai salati ga manzan Allah matuƙar zamani. Wal ali, Allah salatin ka haɗa da alayen manzan Allah, wal ashabi, salatin ka haɗa da sahabbansa, ma da'in da'a, matuƙar mai kira yayi kira. Ya khaira manyan tabuwal awahu, ya wanda shine ya kasance mafi alherin abun komawa zuwa ga Allah, makoma kuma masauka zuwa ga Allah. Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan waƙa wadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi ta, waƙa ce wadda take abubuwa masu yawa a cikinta, yake ta abubuwa masu yawa. Ya ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, ya ambaci sunan al-Mustafa waje huɗu, waje huɗu. Ya faɗa a baitin farko, ya Mustafa al-akwani qabla kiyaniha. A waje na biyu, fal Mustafa kanzul anami hudahu. A waje na uku, ya Mustafa al-akwani abdi janabikum. A waje na huɗu, Lil Mustafa al marjuwi faidi hibahu. Sannan akwai wato af'alu ta'ajjub guda huɗu a cikin wannan baiti, a cikin wannan ƙasida. Sannan wannan ƙasida ta ƙunshi harafai guda wato 38. Sannan wannan ƙasida tana da fi'ilai guda 24, tana da fi'ili madi guda 14, fi'ili mudari'i guda bakwai, fi'ili amri guda uku. Tana da lamirai addama'ir guda uku. Wannan ƙasida dai ƙasida ce mai albarka ta kowane babi, za ka ga za a iya ayyuka a cikinta masu yawa sosai ƙwarai kuwa. To duka wannan ƙasida ta ƙunsa. Allah ya ƙara annabi daraja. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر دار العظيم. وروى أنه عليه الصلاة والسلام, an rawaito cewa shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ƙala ya ce, awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala nuri, farkon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta shine haske na, wa min nuri khalaqa kulli shay'in, daga kuma haske na Ubangiji ya halicci dukkan komai. Wa an Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, anna maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugabanmu majibincin lamarinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce, mukhadiban lahu, yana mai zance da Sayyidina Umar, yana mai zance da Sayyidina Umar. Ya Umaru, ya kai Sayyidina Umar, a tadari man ana, shin ko ka san wane ne ni, shin ka san ni wane ne? Inji manzon Allah yake gaya Umaru. Manzon Allah ya ce, ana allazi khalaqa Allahu ta'ala qabla kulli shay, ni ne wanda Ubangiji ya halitta tun kafin ya halicci komai. Ana allazi khalaqa Allahu ta'ala qabla kulli shay'in nuri, haske na shine abin da Allah ya fara halitta tun kafin ya halicci komai. Fasajada lillahi, kuma hasken nan nawa yayi ta sujjada ga Allah. Fa baqa fi sujudihi sab'a mi'ata amin, kuma hasken nan nawa yawan yana sujjada ga Ubangiji, yana bauta ga Ubangiji shekara 600. Fa awwalu kulli shay'in sajada lillahi nuri, farkon abin da ya fara yin sujjada ga Allah ba komai ba ne, shine inji manzon Allah ya ce haske na ne. Wala fakhara, kuma Umaru ina gaya maka wannan ba alfahari nake ba. Wala fakhara ya Umaru, wannan ina gaya maka ba alfahari nake ba. A tadari man ana, shin ya Umaru ka san ko ni wane ne? Ana allazi khalaqa Allahu ta'ala al-arsha min nuri, wal kursiyya min nuri, wal lawha min nuri, wal qalama min nuri, wa nural absari min nuri, wa nural aqli allazi fi ru'usil khalqi min nuri, wa nural ma'rifati fi qulubil mu'minina min nuri. Wala fakhara, ni ne wanda Ubangiji maɗaukakin sarki ya halicci da haske na ne ya halicci al'arshi, daga wato haske na Allah ya halicci al'arshi, daga haske na Allah ya halicci kursiyu, daga haske na Allah ya halicci kursiyu, daga haske na Allah ya halicci lauhu, daga haske na Allah ya halicci ƙalamu, daga haske na Allah ya halicci wato al'absari min nuril absari, hasken gannai da mutane suke gani da shi da kuma arifai suke gani da shi. Wa nuril aqli allazi fi ru'usil khalqi, daga haske na Allah ya halicci hasken da yake kan hankalin mutane baki ɗaya. Wa nuril ma'arifati, daga haske na Allah ya halicci hasken sanin Allah fi qulubil mu'minina, wanda yake zukatan muminai. Duk da haske na ne. Wala fakara, kuma ya Umaru ina gaya maka ba da alfahari ba ya Umar. A tadari man ana, shin ko ka san Wane ne ni? Ana allazi min ajli akhadha Allahu misaqa min al-anbiya'i wa rusuli. Ni ne wanda sabida ni ne Allah ya riƙe alƙawari daga annabawa da manzanni, wal umami, da sauran al'ummatai, bi iqrari nubuwati, da su shaida, su tabbatar, su iqrari da annabtata, wa an yatawasau bi, kuma su wasiya da ni, ƙarnan ba da ƙarnan, lokacin zamani bayan zamani. Qala Allahu azza wa jalla, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yayin da muka riƙe alƙawari daga annabawa cewa idan muka turo muku, idan muka sanya muku, muka baku min kitabin, na daga littafi, wa hikimatin, da hikima, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan muka turo manzo, muka zo muku da manzo wanda manzan da za mu turo muku musaddiqun lima ma'akum, yana gazgata abin da yake tare da ku, min ni'matihi, min na'atihi, na daga sifofinsa, wa sifatihi, da sifofinsa, latuminunna bihi, shin za ku yi imani da shi, wala tansurannahu, kuma za ku taimake shi. Fa aqaru bi zalika, sai suka tabbatar da haka, suka tabbatar da haka, suka kirari da wannan. Qala azza min qa'il, Ubangiji mabuwayi yake faɗi a cikin faɗinsa, a qarartum bi anna kirati min kalqi wa safi ahmada. To ni ma na tabbatar gare ku bi anna, cewa khirati, zaɓaɓɓe na, min kalqi, na daga halittata, wa safiyi, kuma zaɓaɓɓe na, tsarkakakke na, Ahmadu, shine Ahmadu, khatimun nabiyina, shine cikamakin annabawa, wa sayyidul mursalina, kuma shine shugaban manzanni, wa habibu rabbil alamina, kuma shine masoyin ubangijin al'arshi, wa hujjatullahi alal khalqi ajma'in, kuma shine hujja Allah a bisa talikai baki ɗaya. Wa akhadhtum ala zalikum isri wa misaqi. Qalu, sai suka ce, aqararna, mun tabbatar. Qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukacin sarki ya ce, fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin, bi anna kirati min khalqi, cewa wato zaɓaɓɓe na daga cikin wato halittata, wasafi, tsarkake na, Ahmadu, shine Ahmadu. Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya bayan haka, fa ulaika humul fasiqun. To sakamakon masu juyawa daga wannan alƙawarin su ne mutum ya kasance fasikai. Wancananka masu juyawa daga wannan, to wallahi duka fasikai ne. Allah ya kiyaye mu. Wala fakara, ya ce ba alfahari nake ba. Wa an sayyidina Jabiru, ko mu kwana a wa an sayyidina Jabiru, kai mu karasa. Wa an sayyidina Jabiru bin Abdullahi, an karɓo daga sayyidina Jabiru bin Abdullahi anhuma radiyallahu anhu, Allah ƙara yadda gare su, kala ya ce, qultu ya rasulullah bi abi anta wa ummi, nace ya rasulullah bi abi anta wa ummi, fansar uwata da babana, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah ta'ala qabla al-ashya, ka bani labari cikin farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta kafin komai. Qala ya Jabiru, sai manzo Allah ya ce, ya Jabiru, inna Allah ta'ala khalaqa qabla kulli qabla khalaqa qabla al-ashiya'i nuri nabiyyika min nuri nabiyyika. Allah madaukakin sarki, ya Jabiru, kafin ya halicci komai ya halicci hasken annabinka, min nurihi, daga hasken manzo annabinka sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala zalika nuru, Allah ya sanya wannan haske ya duru bil qudrati, yana jujjuyawa a cikin ƙudurar Ubangiji, haisu ya sha'a, yadda Allah ya so, haisu ya sha Allah, yadda Allah ya so, ta'ala madaukakin sarki. Walam yakun fi zalikal waqti lawhun wala qalamun wala jannatun wala narun wala malakun wala sama'un wala ardun wala shamsun wala qamarun wala jinniyun wala insiyun. A lokacin da wannan hasken ya kasance, wato a lokacin babu lauhu, allo, wala janna, wala qalamu, babu alqalami, wala jannatun, babu aljanna, wala narun, babu wuta, wala malakun, babu mala'ika, wala sama'un, babu sammai, wala ardun, babu ƙasai, wala shamsun, babu rana, Wala qamarun, babu wata, wala jinniyun, babu jinsin aljanu, wala insiyun, babu jinsin wato mutane. Falamma arada Allahu azza wa jalla, yayin da Allah madaukakin sarki yayi nufin an ya khuluqal khalqa, ya halicci halitta, kasama zalikan Nura arba'ata ajza'in, ya kasa wannan wato hasken kaso uku. Fa khalaqa min al-juz'i al-awwal al-qalama, a cikin juz'i na farko ya halicci alƙalami, wa min sani al-lawha, daga cikin juz'i na biyu ya halicci lauhu, wa min salis al-arsh, da a cikin juz'i na uku ya halicci al-arshi. Summa qassama al-juz'a ar-rabi, sannan ya kasa juz'i na hudun arba'ata ajza, kashi huɗu. Fa khalaqa min al-awwali, a cikin wato kashi na farko ya halicci hamalat al'arshi, su ne maɗauka al'arshi. Wa minas sani, daga cikin kashi na biyu, al-kursiyu, ya halicci kursiyu. Wa minas salisi, a cikin kashi na uku, baƙil mala'ika, ya halicci sauran mala'iku. Summa qasamal juz'ar rabi, sannan ya kasa juz'i na huɗu arba'at ajza, kashi huɗu shi ma. Fakalaqa min al-awwali samawati, ya halicci sammai daga wannan juz'i na farko. Wa minas sani al-ardina, ya halicci ƙasai da juz'i na biyu. Wa minas salis aljannata, daga juz'i na uku ya halicci aljanna, wan nara, da wuta. Summa qasama al-juz'a rabi, sannan ya kasa juz'i na hudun arba'ati ajza, kashi huɗu. Fa khalaqa min al-awwali, ya halitta daga na farko, nurul absaril mu'minina, hasken gannan mu'minai. Wa minas sani Nura qulubahum, hasken zukatansu, wa huwa al-ma'rifatu, shine sanin Allah, billahi, ga Allah. Wa min salis nurun Nura anfusihim, hasken rayukansa, wa huwa rayukansu, wa huwa tauhidu, shine kadaita Allah, la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Qultu madhan ya Mustafa alal Mustafa al-Mukhtar min ma'shar al-bidi, salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di. Salatun, salati, wa taslimun, da aminci ya tabbata, alal Mustafa, a bisa abin zaɓi, zaɓaɓɓen Allah, al-Mukhtar, abin zaɓi, min ma'shar al-bidi, wanda ya fito daga ƙabilar fararen fata. Salatun minal kulli, daga dukka, wal ba'di, da yanki duka, Allah ka tattare kai wa annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Sai mu kwana anan. Abinda muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah kai mana afuwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulanmu Shehu Zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya dogon da kwanansa, ya masa luɗufi mai albarka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya ja mun da kwanta, ya mata luɗufi mai albarka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa su gama lafiya. Allah ya taimake mu cikin lamuran mu, Allah ya taimake mu cikin sha'anin mu, Allah kai ta ba mu nasara a rayuwar mu, Allah ka yassare mana iliman, ka ba mu fahimtar iliman, ka ba mu fahimta da riskar iliman, ka ba mu sirrin su zahiri da baɗini. Allah dukkanin hau Allah ka ɗauke mana, Allah dukkanin matsala a rayuwar mu Allah ka ɗauke mana, ka yaye mana saboda sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da yunwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya tamu Allah ya kafa mana ita zahirin mu da baɗinin mu, hissan wa ma'anan, albarka annabi. Allah wannan fili na kusa da mu Allah ka mallaka mana shi a kusa saboda sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana fatahi a ran mana, Allah kai mai buɗi, Allah kai mai liɗifi, Allah ka sa bashi nasarori a rayuwa, Allah ka raba shi da watsuwa ɗauka annabi, Allah ka ta bashi nasara, Allah ka ta rufa mai asiri zahirinsa da baɗinsa, duniya da lahira. Allah ka jibinci lamarinsa, dukkanin lamuransa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.